أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke na unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 8 ga watan Al-Muharram shekara ta 1441, wadda shine zo da daidai 28 ga watan 8 miladiya ta 2020. Ci gaba da karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi. Yau za mu tashi sabon karatu, shine Al-Ankihatul Fasida, aurarraki da suke mabarnata. Akwai aurarrakin da a musulunci in an riga an yi su mato na auren barna ne, bai yiwu ba. Ko an aura ko an ɗaura auren, an yi shekara 1000 da auren, to musulunci bai yadda wannan auren ba kuma bai karɓa ba, da haka dole a rusa shi, dan a rushe yake ma dama. Auren bai ma ginu ba ma, ballantana a ce ma zai zama aure, da haka asali ma a lalace yake. Malaici min al'ankiyatil fasida, daga cikin aurarraki wadda suke batattu, mabarnata, ruguzazzu, allati naha anha annabi sallallahu alaihi wasallam ma yali, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ko an yi ma bai yiwu ba. Malaici akwai kamar haka. Na farko, nikahul mut'a. Malaici auren mutu'a shine temporary marriage, shine abin da ake auren mutu'a. Ka yi aure zuwa wani ɗan lokaci ɗan ƙanƙani ko wani lokaci mai tsawo. Da haka auren da ba aure ne tabbatacce ba, temporary ne, ba permanent ba ne. Mala ce huwa nikahul ila ajalin musamman. Auren mutu'a shine aure zuwa wani lokaci sananne, wani lokaci ƙayyadadde. Za ka auri mace sai ka ce mata, wance zan aure ki, amma daga nan zuwa Januwari zan sake ki, daga Januwari aurenmu ya ƙare. Da haka akan wannan sharɗin kuka gina auren zuwa wani lokaci wadda kai ka san shi, ita ma ta san shi. Da haka kun yi gini akan wannan sharaɗin na wannan auren. Wannan lokacin da aka sa ɗin zai iya zama ba'idan kana am ƙauƙariban, ko dai lokacin yayi nisa ko lokacin yayi kusanci, duk ɗaya ne. Idan ka ce zan aure ki daga nan zuwa shekara 10 za mu rabu, za mu yi aure 2020, za mu rabu 2030, auren mutu'a ne. In dai an sa wa auren lokaci, an masa date, to auren ya riga ya lalace, saboda aure ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kan ya tazawwaja rajul imra'atan, male ce kamar misali mutum ya auri mace ala muddatin muayyana, bisa kan wani lokaci sananne, ita ta san lokacin da za a sake ta ko aurenta zai lalace, shi ma ya san lokacin da daga lokacin yayi kawai in ya zo gida sai ya gabata ne. Ya aka yi a ka manta ne, duba bango da ka rubuta date, duba file da ka rubuta date, ai lokaci ya riga ya ƙare, haka na koma gida, wani sabon kwangila za a sake. Ka shaharin, kamar a yi auren wata ɗaya, au ka sanatin masalan, ko kuma auren shekara guda, a ce zan aure ki yau 28 August 2020, za mu rabu 28 August 2021. Da haka daga wannan shekarar ta yi, auren ku ya lalace. To wannan auren auren mutu'a ne. Wa zalika li hadith al-muttafaq alayhi an Ali. Malaci saboda hadisin da aka ittifaki kan shi, wanda kuma Ali bin Abi Talib shi ya rawaito wannan hadisin. Kaga ba wanda suka har yanzu suka yadda su bar yin wannan auren irin yan Shi'a, duk da hadisan da suka inganta amma sun ki bari. Da kuma na daga cikin wanda ya rawaito hadisin ma Ali bin Abi Talib, wanda kaga shi suke gani a matsayin jikon su. To Ali ya rawaito yake cewa anna Rasulullahi naha an nikahul mut'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan yin auren mut'a, temporary marriage. Wa alluhumul humur al ahliya zamanu Khaybara, da kuma cin naman jaki na gida, annabi ya hana duka a lokacin da aka ji yaƙin Khaybara.
Don haka asali da musulunci ya ba da dama a yi saboda wasu dalilai, daga baya sai musulunci ya zo ya haramtar. Kamar yadda mun sani, ka'idoji na shari'a, Allah maɗaukin sarki yakan haramtar da abu daki daki idan ya ga haramtarwa a lokaci ɗaya zai iya sa sahabbai da yawa su fasa shiga addinin musulunci. Misali yanzu kaga Allah maɗaukin sarki tun a karan farko bai haramta giya ba. Kana musulmi kana shan giyar ka, kawai abin da Allah ya sa ma doka shine wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Allah ya ce idan zaka sha giya to kada ka zo masallaci kai sallah. Idan za ku yi sallah, Allah ya ce kada ku yi sallah alhali kuna maye har sai hankalinku ya dawo jikinku, kun san me kuke karantawa, kun san me kuke faɗa, hankalinka yana jikinka, sannan sai ka zo kai sallah. Daga baya Allah madaukakin sarki ya ce fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. A cikin giyan nan da caca Allah ya ce akwai amfani dan kaɗan, amma cutarwar da barnar ta fi yawa. Daga baya sai Allah ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Akwai wata aya ma cikin suratul Nahl kafin wannan, babin nan, wa min thamaratin nakhili tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Allah ya ce daga 'ya'yan itatuwa akwai abu da kuke riƙa na amfani, wani abu da kuke riƙa na kayan maye, da wani ɗan arziki ɗan kankani da Allah ya ce kuke mura babin sai da giya da kuma siya. Da haka daga baya sai Allah ya ce innamal khamru wal maisiri, da giya da caca, wal azlam, Allah ya ce da kibau, rijisun, gaba ɗayan su Allah ya ce da tini, kazanta ne, haramun ne, min amali shaitan, daga cikin aikin shaitan ne yasa kuke yin wannan. Allah sai ya ce fajtanibuhu, ku kaurace masa, la'allakum tuflihun. In kun yi haka ana fatan za ku zamanto masu rabauta gobe kiyama. To kaga Allah madaukin sarki bai haramtar da giya lokaci ɗaya ba, saboda an haramtar da giyan wasu akan giya sai sun ma fasa shiga musulunci. Wani da ya bar shan giya wanda ya fasa addinin musulunci a wancan lokacin. Wani ka zai samu manzo Allah ya ce ya Rasulullah zan shiga addinin ka, amma sai da sharɗi ba zan ke yin sallah ba. Manzo Allah sai ce ba komai, shiga kar kai sallar. Wani sai ya manzo Allah zan shiga addinin ka, amma sai dai ba zan ba da zakka ba saboda ni mayan kuɗi ne, ina son kuɗi sosai. Manzo Allah ya ce babu komai, shiga addini. Yace manzo Allah zan shiga amma sai dai ba zan yi azumi dan ni bana iya juyar yunwa. Manzo Allah ya ce ba komai. Daga baya sai gashi wannan bayan Allah duk suna dawowa suna yin abin da suka ce da ba za su yi ba, kamar da Ibn Rajab ya kawo a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam. Dan haka a farko farkon lokacin musulunci, musulunci ya ba da damar a yi. Daga baya sai Allah madaukin sarki ya zo ya hana. Asali da jaki da kasanin nan, jaki asali da a musulunci ana cin sa. Da haka za a kare ya jaki, a yanka shi, a fede shi, a yi farfesunsa, a yi gandarsa, masu ci su ci. Ana cin jaki da. Daga baya sai Allah madaukin sarki ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, aka hana cin naman jakin gida, amma jakin daji zaka iya ci, wannan babu laifi. Da haka auren mutu a galibi ana yi ne tsakanin mata da miji, yarjejeniya za su yi tsakaninsu cewa zan aure ki zuwa wata kaza, zan aure ki zuwa lokaci kaza. Da aka gwargwadon time frame, gwargwadon lokaci da za ka ɗauka na moran auren, gwargwadon kuɗin da za ka biya. Idan kuka yi kwangilar za ka aure ta wata ɗai, to kun da za ka bata daban da wanda zai aure ta shekara ɗaya. Da kaga wanda zai aure ta shekara za ta fi jima a gidansa, da kuɗin da zai bayar zai fi yawa. Wanda zai aure ta ɗan kwana ɗaya biyu uku kuma shikenan, wani ya zo bulaguro sati ɗaya zai a gari sai ya nemi mata ya siya auren mutu'a, sai su ɗan yi satin su ɗaya kuma shikenan sai ya ƙara wuta. Da haka ana ba mace kuɗi gwargwadon zaman da za a yi da ita. Sannan a farkon lokaci a zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam halal ne, amma daga baya Allah madauki sarki ya haramtar da shi har abada, har abada, kamar Ibn Hazm ya faɗa cikin littafin Al-Muhalla bil Asar. Akwai magana da aka samu daga Subra yake cewa amarna Rasulullahi bil mut'ati. Subra, wannan hadisin ya inganta yana cikin Sahih Muslim, hadisin 1406. Subra yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu bil mut'ati, da yin auren mut'a. Annabi ya ce ku je ku yi auren mut'a. Amal fati, lokacin da aka yi Fathu Makka, Annabi ya ba wa sahabbai dama su yi auren mut'a. Haina da kalna Makka, lokacin da muka shiga garin Makka. Thumma lam nakhruj hatta nahana anha. Subra ya ce ba mu ma bar ma garin Makkan ba, mun shiga Fathu Makka, ba mu gama iya kwanakin da za mu yi a garin Makka mu ma fita ba, Allah ya saukar da haramcin kuma auren mutu'a. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Da haka a lokaci da aka halatta, lokaci da kuma aka haramtar. Annabi ya ba su dama da yake sun je garin Makka, Duk matan suna garin Madina. Wani kuma dama ya to ya bar matarsa a garin Makka saboda guduwa suke suka koma garin Madina. Sai zama sabbai suna tsananin bukatuwa zuwa ga matansu, suna tsananin bukatuwa zuwa ga mata. To a lokacin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga damuwar sahabbai da kada su fada halin zinace zinace, sai manzo Allah ya ba su dama ya ce to yanzu ku yi aure na zuwa auren zuwa wani lokaci. Kai ka nemi mata ka aure ta, ka biya sadaki, a nemi alwalai, a nemi shaida, a taru, a ɗaura aure, a shaida, ka ba da sadakinta zuwa ɗan lokacin da kuma za mu bar garin nan, zuwa ɗan lokacin da kake ganin cewa baka da buƙatar auren. Manzala sai ba da dama saboda larura a farkon lokaci, kafin a ma fita a garin Allah ya saukar wa manzala wahayin cewa ya rusa wannan auren, Allah ya hana. Sannan idan aka samu mutum ya auri mace bisa tsarin auren mutu'a, suka yi alƙawari da ita auren wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, to yanzu ya za a yi? Sai daga baya sai aka zo aka gano cewa ai wannan auren mutu'a suka yi. To malamai suka ce wajibi a raba tsakaninsu, wajibi ne a kai wa alƙali labari, ce alƙali kaji kaji kaji, da haka alƙali ya raba auren, alƙali ya raba auren tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni ga wani da ya auri wata mace cikin auren mutu'a, bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramtar ba, ya auri mace auren mutu'a, shi bai ji labari ba. Da manzo Allah ya samu labari, manzo Allah ya umarni da a raba wannan auren. A ran Annabi ya ce a raba, yana ƙarshen hadisin da na karanta a sama, hadisin Subra wanda yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 1406. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce duk wanda kuma yi ma a raba tsakanin su, auren lalataccen aure ne, bai ma yi ma ballantana a ce ma auren ya inganta. To sannan malamai suka ce idan mutum ya auri mace, shi a zuciyarsa ya yi niyyar cewa zai aure ta ne daga nan zuwa wata 5 ko wata 6 ko shekara 1, amma bai gaya mata ba, ba ta sani ba. Shi dai ya aure ta da niyyar ya sani cewa nan da shekara 1 zai sake ta, a zuciyarsa ya bar abinsa bai gaya mata, ita ba sani ba. Kaga yanzu ita anan ta yi aure ne kan auren dindindin, babu ranar fita a gidan miji sai ran da Allah ya kawo mutuwa ko mutuwar aure. To amma shi lokacin da yake yin auren ya gina ne akan ya sa a ransa nan da shekara 1 zai sake ta. Da yawa daga cikin malamai suka ce niyyar da ya a zuciyarsa ya ɓoye bai faɗa mata ba, wasu daga cikin malamai da yawa suka ce auren ya inganta, saboda an yanzu kaga an yi ginin auren ne kan niyyar mutum ɗaya ne mai matsala. Ita matar ba a yi sharaɗin da ita ba, mijin ne kawai ya sa a zuciyarsa kuma bai gaya mata ba, da haka ita ba ta sani ba. Sannan ma malamai suka ce kuma zai iya yiwa mutum ya yi niyya akan wani abu da yake so ya yi, ba a sani ba, bai furta ba, watan wata rana kuma ya fasa ya canza. Yanzu idan ya aure ta sai ganta ga da ya ganta ga ta nan dai yar gaye, yana tunanin daga an yi auren ma abin yan bokon nan kawai shi kenan zan sake ta kawai da shekara ɗaya in je nemi wata almajir almajir ustaziya ustaziyan aura. To kawai dai aure sai ga ta nan masha Allah, ladabi ne, biyayya ne, tsafta ne, ta taimaka abin nan, kula da iyayensa ne, shi karan kansa kula da shi ne, duk wani abu da yake buƙata a wajen mace tana yi. Dama kaga bata san wacce matsalar ba. To yanzu ga nan yana iya canza niyyarsa ya ci gaba da zamansa da ita a matsayin matarsa. Yasa wasu malamai suke ganin cewa wannan aure na iya inganta. To amma Imam al-Auza'i ya ce bai yadda ba. Aka ce me yasa? Yace fa huwa nikahu mut'atin, ya ce wannan auren mut'a ne, saboda shi ai mijin yawo auren date, tunda kwa igiyar aure a hannunsa take, dan yanzu mace ba ta da dama ta saki kanta, ba ta dama ta bar gidan mijinta, da haka date igiyar aure tana hannun miji, date din mutuwar aure na hannun miji. Shi wanda yake da igiyar aure a hannunsa tsakanin shi da mace, kuma yau auren date kenan, ai ko ta sani ko ba sani ba ma shi ya auren lokaci, kuma lokaci ne ake so kada awa aure. Da ita yanzu ta wa auren lokaci misali, ita sai dai ce zan auruwa ne daga nan zuwa shekara 1 zan bar gidan, ta isa ta fita idan bai sake ta ba, kaga ba ta isa ba ai. To yanzu a nan malamai suka ce ba ta da babu komai, saboda ba ta da iko akan mijin nata, kuma ba ta da ikon ta sa shi ya sake ta, ba ta da iko kuma ta saki kanta. Amma idan shi mai ikon mai ragamar igiyar auren a hannunsa yayi wannan niyyar, Amal Auza'i yake cewa wannan auren mutu'a ne. Akwai Magana da aka samu daga Abdullahi dan Umar cewa wani mutumi ya auri matar yayansa da yayan ya saka saki uku. Yayan da kani. Yaya sai saki matar saki uku. Kaga ba zai yi aure ta ba ta tankiya zaujin gairahu. Haka Allah ya ce. Fa in talaqaha thalathan fala tahil lahu min bara ta tankiya zawjan gairahu. Allah ya ce in ka saki mace saki uku, to ba zai yi kai mijin da ka sake da saki uku ka koma ka sake aurenta ba har sai ta yi wani auren daban, sannan sai ta dawo sai ka sake aurenta. To shi wannan mutumin da yayin ya saki mata saki uku, kaninsa sai ya je auri matar. Da ya auri matar sai aka je ga Abdullahi dan Umar cewa yanzu Abdullahi dan Umar, ni da yayana ba mi wata yarjejeniya cewa in auri matarsa in sakan masa ba, kamar yadda za mu ji hadisin al-muhallal muhallahu, ba mi wannan ka'idar ba, kawai ni dai na aure ta ne haka. Abdullahi dan Umar sai yake cewa kai, wannan auren bai yi ba, saboda wannan mu a zamanin manzo Allah muna lissafa shi a matsayin zina. Kowa ya ga wannan auren da kai, kai ma auren da kai, kowa ya san ba auren kwaɗayin ka riƙe ta kai ba. Haka ne? A yaya ya saki mata saki uku, kai gani ka zo ka aura, ai duk wanda aka bashi labari ya san cewa wannan auren ba ka aura dan ka riƙe ta ba ne. Kuma fahimta kuwa? Zai yi wuya ka aure ta dan ka riƙe ta ya gamgam. Galibi za ka yi ne saboda dan wani abu kaɗan ya haɗa ku da bai taka kara ya karya ba, kamar wanda ya saki matarsa akan cokali. Kusan cokula da ake yanzu, kasan za ga cokali amma saman za a masa wani roba yi. Akwai wanda ake masa da purple, akwai mai baki, akwai mai fari, akwai mai ja, akwai mai waye kan cokalin saman. Dama ya zo fada yake nema, matar ta gano. Da ya shigo gida yana ta bambami, yana ta masifa. Ta ji labari yana so ya ƙara aure, kuma ƙarfinsa bai kai riƙe mata biyu ba. Muna ganewa? Shi gejinsa dama mace ɗaya ne, amma sai ya ga wata yake so ya aura. To kaga in yana so ya aure ta, inda yana so ya riƙe, sai ya kori wannan ai. Kuma da yara tsakaninsu ba kusan yara shida ko bakwai. Ya sai ce ta kawo masa abinci ta ajiye mishi da cokali. Sai ya ce wance kawo min wani cokali ba wannan ba. Sai ta ce wannan wani kala ne? Sai ya ce wata baki ne. Sai ta ɗauko fari sai ta kawo masa. Sai ce ta ba fari ba. Sai ta ɗauko purple sai ta kawo masa. Ya ce ba wannan ba. Sai ta ɗebo cokulan gidan gaba ɗaya ta zuba masa a gaban, ta ce zaɓi wanda ranka yake so. Dan Allah ba a raba faɗan ba? In dai magana akan cokali ne fitinar, to yanzu ba sai ya zaɓi shi wanda ransa yake so ba? In dai da cokulan gidan gaba ɗaya ga su a gaban sa yanzu, in ya ga dama ma ya ci da hannu, in ya ga dama ma ya ɗauki wanda ba ma yi da kala. Sai ya ce ta rina mushi wayo, je kina sake ki. Me yasa za ta ɗebo mai cokula ta zuba mishi a gaban shi duka? Da haka wai ta rina masa wayo, tafiya tafiya sake ta. To da haka kaga mutum wani lokaci yakan yi daga gani, akwai abin da kana gani za ka gane ina mutum ya dosa. Da za ga wannan ai tana gani ta gane dama inda ya dosa. Kaga ba wai laifi, ba wai tana neman, ba yana neman ta yi laifi ba ne. Kawai shi yana jira ta yi kiris ne kawai kore ta. To irin wannan Abdullahi dan Umar ya ce to mu irin wannan auren a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna lissafa shi a matsayin zina ne. Saboda shi mijin da yake aurenta a cikin zuciyarsa ba wai aure na kwaɗayin ya riƙe ta yadda ake riƙe matar aure ba ne. Ya yi aure ne saboda zuwa ɗan wani lokaci kawai zai sallame ta ya sake ta dan yayansa ya maida ta. Mun gane kuwa? Shi yasa Abdullahi dan Umar ya ce ba mu yadda ba, yadda ba. Malamai suka ce akwai matsalar da ya sa musulunci hana auren mutu'a. Abu na fara a ciki shine akwai ha'inci. A cikin auren mutu'a akwai ha'inci, akwai algishu, akwai gishu. Saboda me yasa aka ce akwai gishu? Lokacin da ka auri mace yanzu tana budurwa, sai kai auren wata ɗaya da ita, ko wata biyu, ko wata uku, sai ka sake ta. Sakin ta da yake ka maida ta me? Bazawara. Haka ne? Idan yanzu ka sake ta a matsayinta na bazawara, kuma a wannan wata ɗayan da kai auren ta, auren wata ɗaya ka biya 30,000 sadaki, kamata kaya kala biyar, kamata waye, kamata waye, ko wata ɗaya auren ya lalace, a wannan wata ɗayan Allah ya sa an dace an samu ciki.
Sai an jira ta yi goyon cikin nan wata 9, ta haihu, ta shayar da yaron nan shekara 2, ta fara jin ada, sannan ta yi wani aure. A wannan zaman shekara 3 da ka ja mata a wata ɗaya, babu ha'intan ita matar? Akwai ha'inci ko ba ha'inci? Ka ha'ince ta mana, shi yasa musulunci ya hana. Sannan akwai yaudara. Me yasa malamai suka ce akwai yaudara? Saboda duk lokacin da yanzu yana tare da wannan matar temporary wata 2 3, daga ya hango wata kawai ta ma zai sa ta a layi, ce ke ma zami, sai tara mata huɗu a gidansa gaba ɗayan su, kowace date ɗin aurenta zai kare a June. Da kaga akwai yaudara ko ba yaudara? Akwai yaudara. Sannan yana wanzar da gaba tsakanin matar da mijin. Lokacin da ka auri mace wata ɗaya, sai ka mata ciki, ta yi zaman idda shekara 3 ba za ta yi wani aure ba, dole ta fara jin haushinka. Da ka ɗan ma da yanzu samu daga gare ka, ƙiyayyar ka zai iya shafa waɗannan kama ƙiyayya. Saboda yanzu ba dan cikin da ka mata ba, ai da yanzu ta yi wani auren ai. Da ka sai ta zaman shekara 3 kawai ta fara jin haushinka. A mace za ku yi zaman shekara 10 da ita ma, Allah ya ka tsautsayi ko rabu, wanne yasa ta fara jin haushinka ballanta na zaman wata ɗaya? Akwai matar da idan kuka rabu fa, yaranka suna hannunta, wallahi ko gaishe ka ba ta na bari yaran suna zuwa suna yi ba. Shi wace tsinannen mutumin, wace matsiyacin mutumin, ai baban ku nan shege ne. Zaka sai ga uwa ta dasa wa yara kiyayyar mahaifinsu a cikin zuciyarsu. Laifinka shine ta ma laifi ka sake ta. Kuma laifinka? Laifinka shine ta maka laifi sai ka sake ta. Shi yasa malamai suka ce babu gwamnati irin mace. Wanda ya gane mace ya huta, za ta ma laifi. Ku gane wasan nan? Matarka za ta maka laifi, sai ka zaunar da sai ka mata faɗa. Kai abin da Allah ya ce ba? Fa yazuhunna. Sai ka mata faɗa. Faɗan da ka mata kuma wai sai faɗan da ka mata sai ya zama laifi akan me yasa ka mata faɗa, washe gari sai ta ɗauke ka da gaba. In ka tambaye ta wancan me faɗi na miki magana ba kya kula ni, laifinka shine ta ma laifi ka mata faɗa. Ba gana wasar ba? Laifinka shine wai kuma na wasar kuwa? Laifinka shine ta maka laifi dai tukunna sai ka mata faɗa. Me yasa zaka mata faɗa in ta maka laifi? Shine kai laifinka, sai ta hau gaba da kai. Haka mace sai Allah. Yasa manzo Allah yake cewa an halice su daga haƙarƙari. Wa inna ba inda haƙari yake da lankwasa sama da saman sa, da kamata sai haƙuri, saman sun sai a hankali. Eh, sai a hankali. Sannan malamai suka ce za a illar auren mutu'a zai kawar da aminci tsakanin musulmai. Dan idan aka buɗe wannan ƙofar, duk lokacin da namiji ya zo zai auri mace, kamar kes da muka yi magana cewa namiji zai iya bari a cikin zuciyarsa. Idan yanzu wannan mutumin ya auri mata wata ɗaya cif, sai a ga ya ce mata wance wallahi ki haƙuri, tun lokacin da na aure ki dama na riga na yi niyya a raina cewa zaman wata ɗaya zan yi da ke, da ka yi haƙuri ki tafi gidanku. Wata matar ma ta biyu haka, yanzu ta uku idan ya je zai aure ta me za ta raya? Ita ma zaman wata nawa za ta yi? Ɗaya. To yanzu kaga zai yiwu ba zaman wata ɗaya ba ne a cikin zuciyarsa, amma saboda abin da ya buɗe ƙofa sai a ke mai kallon ba tabbataccen mutum mai magana ɗaya ba. Yasa malamai suka ce a toshi in za ka auri mace ka aure ta kawai mutu ka raba takalmin kaza. Sannan illa ta gaba malamai suka ce zai sa mutum ya zama idan shi yana kan mataye da yawa. Saboda ka sani wannan kwangilar ta kusa karewa, da kafin kwangilar ta kare ka riga ka yi bukin din wasu a waje, da ka idan ka sai zama yana kan wannan, daga wannan ta fita a layi ka ɗauko wannan, zai zama kullum kana kalle kallon da waye zaka mai gurbin matarka da shi. Ba waye in ka kalla hankalinka ya tashi zaka je matarka ta biya buƙata, a'a waye zaka mai gurbin matarka da shi, kullum shine tunaninka. Da haka wannan dalilin sa malamai suka ce bai dace ba kuma bai halatta ba a musulunci. Nan ba ta biyu, malai yake cewa wa kuma hadan nikahul butlan ba, hukuncin wannan auren shine rusa shi, fa yajibu faskuhu mata waqa'a, duk lokacin da auren ya aka yi shi ma dole a rusa shi. Wa yathbutu fihi al-mahran al-mahru in kana qad dakhala bil ma'at wa illa fala. Amma idan mijin da ya auren mutuwa da matar yayi ya tara da matar ko da su ɗaya ne, sai ba ta sadaki, to ta ci sadakin ta gaba ɗaya. In kuma babu abin da ya shiga tsakanin su, to shikenan sai a ɗauki kuɗin sa a maida masa, magana ta ƙare, sai a ce kai kama gaban ka, ke ma kama gaban ki. Nan ba ta biyu, nikahu shigar, auren Canje shine shiga auren canje. Wa huwa an yatazawwaja al-wali waliyatahu min rajulin ala shart an yuzawwijahu waliyatahu. Shine waliyin mace ya aura wa wani waliyin wata matar da sharadin cewa zan baka yadda nake waliyantakanta, kai ma zaka bani yadda kake waliyan kake kai ne waliyinta. Ko kuma ya ce wane zan baka yata ka aura, kai ma zaka ban yarkan aura, tsakanin babu sadaki. Eh, kawai shikenan, ka bashi ya baka, walbani walbaka, ka bani yana baka ya, ba bashi. Eh, ba sadaki. Kawai shine ka bani na baka, ya sara ɗaya daura aure ko rana daban-daban, amma dai babu sadaki. To shine auren shigar annabi ya hana. Wa sa'un zakai li kulli sadaqa ala mizkar, duk ɗaya ne, ko kowanne an ambata masa sadaki ko kuma kowanne ba ambata masa sadaki ba, malamai suka ce duk ɗaya ne. Abin da yake nufi a nan shine, idan yanzu aka zo ina da ya, kana da ya, na ce za ka bayar kan baka yata, sai muka yi wa Allah wayo, sai muka ce sadakin yarka nawa? Saboda mun ji annabi ya ce auren shigar ba bai halatta ba, ka bani ya baka ya ba zai yi ba, dole sai an biya sadaki. Sai na to shikenan, sadakin yarka nawa? 80,000. To ba matsala, na yadda, na zan na karɓa. To kai kuma sadakin yarka nawa? Kai ma 80,000. To shikenan, yanzu ba sadakin 80,000 80 ba, ba sai ka bani naka wani ba zan baka na ba, shigar ne. Mun gano nasar? Amma Muhammad Usaimin ya ce idan ba a gini kan wannan ka'idar ba, kaga yata kana so, saboda kai kana da budurwar zuciya, ni ma na ga yarka ina so, so ina da budurwar zuciya, tsofe tsofe da mu muna so mu aure yayan mu kanana kanana. Mun gano sannan? Sai na ce wani eh ina so ka aura min yarka, to babu laifi, kuma ni ma da ma na ga taka ina so, kaga abin ya zo da za a yi tambaya guda biyu a lokaci ɗaya, to babu laifi. Nawa za a fara? To a fara naka. To nawa aka yi magana? Sadaki 80,000. To babu laifi, Allah ya sa albarka, ya irga kuɗi fat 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 irga, sai ba ka kuɗi. Yanzu ba an biya ka sadakin yarka ba? A samu alqabdu wal irsal, ka ɗauki kuɗin ka bayar ya riƙe. Wasu malamai suka ce da sharɗi har ma sai ya sa a aljihunsa, kuɗi ya zama mallakarsa, ya sa a hirzi ma'ajiya nashi. Sai aka zo aka yi ciniki. To ya magana yadda taka nima? To a in za a yi yanzu ma a yi mana, kuma sai aka yi cinikin yarsa, kai kuma na aka yi ciniki, aka yi ciniki, sai aka yi ciniki a 50,000, a 60,000, a 80,000, a 100,000. Wannan the same kuɗi da ka bashi sai ya ɗauka sai ya miyar maka. Wasu malamai suna ga ya halatta, tunda an samu alƙabdu wal irsal, an samu bayarwa, an samu karɓa. Me yasa suka ce? Saboda kana da dama a lokacin da in ya baka yar, an yi magana har ka biya sadaki, kai ya zo magana ka sai ka ce wallahi ba zan aura masa tsoho ba, ba zan aura masa tsoho ba. Ha, to ni kuma na baka ta, ya ce to ba wannan kuma wani abu ne daban ai, amma ni ya ta kan ba zan baka ba. Kaga yana da zabi ai, ko yana da zabi. To yasa malamai suka ce a irin nan a lokacin da zai iya yiwa wani ya zama yana da zabi, ko kuma ciniki yana iya canzawa, shi ya ce to ni kuma sadakin ta 100,000 ne, ha ni ba zama na karɓa hannu, eh to karɓe ta mana, ba ganta yar siririya hakan nan ba, yar fara hakan nan ba, yar kaza hakan nan ba, ga gashi masha Allah ta yi islamiya, gashi kaza, ya lissafo abubuwan da kaga yar kuma duk babu wannan, shi yasa ta yi arha da yawa. Sai a yi lissafi su ga 80 yanzu zan karo 70, 150 kenan. Mun gane? Suka ce babu laifin an samu alqabdu, an samu al-irsal. Amma wasu malamai suna ganin a'a, abin da ya kamata shine a yi majalisul aqd ya zama daban-daban. Suka ce kyanta in ana so a fita daga dukkan wata shubuha, lokacin da ka zo ka tambayi ta, muka gama magana na biya sadaki, aka gama komai, sai a tafi, sai a wannan majalisin a warware shi. Shi to wane shi za mu zauna komai magana akan yarka? Shi to babu laifi mu sa a jibi mana, sai a dawo sai a zauna. Shi to an zo a yi tambayan auren wance da wani, eh to ba matsala, sai a zo a tattauna. To sai a yanke sadaki daban. Wasu malamai suna ga haka yafi, saboda an samu al-iftiraq, an samu rabawa tsakani. Mun gane? Kuma a samu bayar da kuɗi, a samu karɓa, kai ka bayar su tafi can su zo da wani kuɗin, ko wannan kuɗin su bayar ka karɓa, wannan babu laifi. Sannan sai yake cewa wa zalika li qawli sallallahu alaihi wasallam, ce la shiga fil islam, annabi ce babu auren canje a musulunci, Allah ya hana. Da ana yi, eh da ana yi, da kawai kai ba fa budurwa ba, matar aure ka gani kana so, sai na ga matarka, sai na ga tamu, sai zan same kan cewa ne Wallahi na ga mata da kuma masha Allah ne, duk abin da nake buƙata a mace na ga tana da shi. Barin ke Talatu zo kalle ta. Ta ma eh to mu canza, sai a canza. Shikenan yanzu matarka ta zama matata, mata ta zama matarka. Shikenan suna yi a lokacin jahiliya. Wani kuma sukan yi ɗani, sai a ce wani mata ta ɗaya matarka ɗaya, to a ɗan ɗaɗɗana mana ba ka mata ta ɗan yi sati 2 ko a hannunka. Ai shi yasa aka ce jahiliya jahiliya ai. Baka ji ba wani cikin magabata, wani cikin mawaka lokacin ya ce man yajhalu alaina, duk wanda zai mana wawanci fa najhalu alaihi jahalar jahiliya, sai masa jahilci irin mutanen jahiliyan mu na da. Shi zaka ya ce jahiliya ai. Sai wani ya taba zuwa lokacin kafin a saka ayar hijabi, sai gana na Aisha radiyallahu anha ya zo gida annabi yana sallama, kawai sai kutsa kai leka, sai hanguna na Aisha ga ta karama jajiya zirba larabiya. Sai ce kai, ya ce manzo Allah wala na Aisha ta mu ce to yanzu ya manzo Allah abin da kika za mu yi, ina da matata a gida, manzo Allah mu canza mana, in baka mata zaka bani na Aisha. Manzo Allah sai ce a'a ba za a yi haka ba. Sai ce to wallahi in dai har ka mutu wallahi sai na aure Aisha. Wai ga manzon Allah ya ce in ka mutu sai na aure Aisha. Sai Allah yake cewa wala tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Atake Allah saboda kada ku yadda ku auri matansa har abada, an haramta. Saboda me yasa? Iyayenku ne, iyayenku ne. Dan manzo Allah uba ne, matansa kuma iyaye ne. Da haka daga nan ne aka samu saƙon wannan ayar, aka hana mutum ya auri matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce babu canza a musulunci. Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa na ha Rasulullahi an shigari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da auren shigar. Wa shigar an yaqula rajulu zawwajani ibnatuka wa uzawwijuka ibnati. Shigar shine ka ce wani aura min yarka, ni ma aura maka yata, aw zawwijni uktaka, ko kuma wance aura min kanwarka, wa uzawwijuka ukti, ni ma aura ma kanwata. Tsakani babu sadaki, wannan haramun bai ba. Abla wa qawlu Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar yake cewa inna Rasulullahi na ani shigar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da auren shigar. Wa shigaru, shigar shine an yuzawwija rajul ibnatahu ala an yuzawwijahu ibnatahu wa laysa bainahuma sadaq. Shigar shine ka aura min kanwarka, aura maka kanwata, tsakanin babu sadaki. Shikenan kawai free of charge. Ka bani mata na baka mata, an yi canji. Eh, suwana kam. Wani auren dukkan malaman duniya kakaf ba wanda ya ware, kaf suka ce haramun ne. An gane? Saboda barnar da ke cikinsa ba za ma ta yi kirguwa ba kawai. Yana da matsaloli da yawa auren, yana da barna da yawa. Abu na farko malamai suka ce na barnarsa shine yana iya sa a tilasta wa yarinya auren wadda ba ta son shi. Asali abin da ya faru shine ni na ga yarka ina so, kuma sai ba da kun da zan biya sadaki, ni takan na gani ina so, kuma ta gani tana so na. Muna ganewa? To sai zama ba da kun da zan biya sadakinta, kuma gashi ina so, kuma tana so na. To sai yanzu in ce maka to wani ina son yarka tana so na, amma ban da kun da zan biya sadakin aurenta, amma in kana da bukatan aure akwai ƴata ni ma, in baka mana ka karɓi tawan karɓi taka. Yanzu ni tawan zai yiwu ba ta son wannan din, amma a matsayina na mahaifinta ko yayanta zan tilasta mata ta aure shi dan kar aurena da yarsa ko kanwarsa ya lalace. Manzala ya hana a yi auren dole, annabi ya hana aura mace mijin da ba ta so. To cikin shigar canje akwai wanda za a tilasta mata dole, dan zai yi matuƙar wahala a ce ka ga ƴata kana so, ni ma an ga yarka ina so, kuma a samu soyayya bai ina wahala. Ka ga kanwata ina kana so, ni ma kanwarka ina so, yana matuƙar wahala. In dai yana so to akwai wanda tilasta mata za a yi, to wannan tilastin ya sa musulunci yana. Sannan abu na biyu malamai suka ce akwai zalunci a cikinsa. Akwai zalunci. Idan mace ma ba ta so za a tilasta mata ta aura dole, an zalunce ta. Sannan akwai lokacin da ake za a iya cutar da mace.
Ya zama abin da ya kamata a bata na sadaki ba shi za ta samu ba. Wannan yarinyar idan aka duba akwai abin da ake sadaqul mithli a musulunci, sadaƙin kwatankwaci, sadaqul misli. Yanzu misali ka zo gidan mutum auren yarsa, sai ka ce masa me kuɗi ne kai, me kuɗi ne, sai ka ce sawa ina son yarka, to ce babu laifi Alaji, babu laifi Alaji, an baka, an baka. Sai Alaji ya ce to, sai baban yarinya ya ce to Alaji nawa za a biya sadaki? Sai ya ce a kar ka damu, za a baka sadaki, ba ku ba dai kuɗi ba ne, sadaki ne, a za a baka. To kuma an saba gani ya auri yara ɗaya biyu duk ya ba da miliyan 2 sadaki. Ita wannan yarinyar kuma in za a ba da sadakin ta ma ya kai a ce miliyan 3 za a bayar, saboda irin ta an aure su duk miliyan 3 ake bayarwa. Sai ka ce babanta a babu komai kar ka damu, to an san yana da wadatar da kuno zai iya bayar. Sai ya ce ba matsa, ya halatta daura aure a haka, ba an bashi sadaki ba, ba an bashi sadakin ba, ya halatta daura auren a haka. To daga baya sai aka zo aka fara maganar sadaki, ya ce to ba bani sadaki na ba kuma ban san nawa ba ne. Ya shi wannan alhajin idan ya zo ya ce to zan ba da 10,000. Ah Alhaji ya haka kana ba da miliyan 2 wannan kuma ka ce 10,000? Ce a to ai dama na ce zan ba kuma ka ce min to. To yanzu ba maganan baban yarinya za a bu ba, ba maganan Alhaji za a ba, sai a zo a ce to a sa mace irin wannan a irin wannan society wadda ta yi karatu irin wannan, a samu mu bincika mu ji kaman guda uku huɗu ko biyar nawa aka ba da sadakin su. Ta ce a ɗaya an ba da 500,000 misali, misali nake ba. To bari mu kawo kusa dan kar wasu tsorata. Ɗaya an ba da 80,000, ɗaya an ba da 100,000, ɗaya an ba da 120,000. Yanzu wani ne tsaka-tsaki? 100,000 ba? Sai a to kwatan sadakin kwatankwacin ita wannan yarinyar wance shekarunsu ɗaya, classmate ɗinta ce, tsayinsu ɗaya, wayansu ɗaya, wayansu ɗaya, an ba da 80. Wannan ita kuma gashi kazan su ɗaya, kazan su ɗaya, kazan su ɗaya, an ba da 100. Wannan ma mate ɗinta ce ko kazan su ɗaya, kazan su ɗaya, an ba da 120. Da haka sadaqul misli zaka bayar, zaka bayar da sadaƙin kwatankwacin ita wannan yarinyar ne. Da haka daga 80 zuwa 120 ne gejin da zaka bayar. Mun gane sannan? Da haka to yanzu a nan idan aka zo ita wannan yarinyar sadaƙin kwatankwacin irin ta aka tashi biya ana biyan 150,000 ne yatan. Kai kuma yarka irin ta kwatankwacinta ana biyan su 10,000, su 15,000. Eh mana misali ni dan birni ne, kai kuma dan karkara ne, fatauci muke tare, sai muka zo muka yi wannan zabi canjan, ka gani a birni nake da yata yar birni, ta yi makaranta na primary, ta yi secondary, ta yi university, ta yi waye, ta yi waye. Kai kuma yarka babu da sai illa ɗaukar ruwa ka faɗa wannan kawai ta iya da daddare ta fita dandali ta yi wasa, daurin zaninta wani ya yi sama wani ya yi ƙasa. Idan aka zo aka ce za a yi canza tsakani da Allah, wannan 10,000 ya kamata a bayar, wannan 150 ya kamata a bayar, shi kawai sai aka ce a yi canje, an zalunci wani yare ko ba zalunce ta ba? Kaga yanzu an bayar da wadda sadakinta ya kamata 150 akan wadda sadakinta dubu nawa. Shi sa akwai zalunci mai yarinya, shi sa musulunci hana, ya ce kada a yi auren canji, an hana. Sannan yana iya kai a samu husuma tsakanin yarinyar da aka mata aure da wanda aka aura mata. Yanzu kaga an mata aure ne kawai ita dan babanta ko yayan ta biya wasu bukatunsa kawai. Ni yarinyar ka ina so, amma tawan ba ta son ka. Kaga taka za ta mun biyayya amma tawa ba za ta maka biyayya ba. To wannan zai iya kai mata zuwa ga wuta, saboda wajibi ta mijinta biyayya, matuƙar mijinta ne dole ta masa biyayya. To wannan abin na kada a jefa ta cikin hatsarin da za ta fada wuce, sa musulunci ya ce kar amma a fara ballantana a jefa ta. Sannan akwai malamai suna kafa hujja da hadisin da manzo Allah yake cewa man ishtara shay'an laysa fi kitabillah fa huwa batil. Duka mutumin da ya sa wani sharadi, sharadin da baya cikin littafin Allah, to wannan sharadin lalatacce ne. Wa in ishtarata mi'at sharadin, manzo Allah ya ce ko da ku sharadi 100 ne, sharadullahi ahqqu wa awsaq, sharadin Allah shi yafi cancanta kuma shi yafi ƙarfi. Da kaga yanzu sharadin da ka sa na zan baka yata ka ban yarka, wannan sharadin da ka sa wannan kai ka sa Allah bai sa ba. Duk sharadin da kai ka sa ba Allah ne sa ba, a ɓace ke koda ka yadda koda na yadda. Yanzu magana in baka ya ka bani a sharadin ka ne, ba Allah ne ya ce a haka ba, da haka a ɓace ki kai tsaye. Allah ya sa mun gane. Aw da uku, Nikahul muhallal, nika auren halattawa miji matarsa. Miji ne wa huwa an tutallika almar'ata salatan, shine miji ya saki mata saki uku, ɗaya, biyu, uku, fatahrumu ala zawjiha, sai ta zama ta haramta ga mijinta, saboda faɗin Allah da ke cewa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah ya ce wannan matar ba ta halatta ga mijinta har sai ta auri wani mijin daban. Fa yatazawwajuha akhar qasdu an yahillu hali zawjiha al-awwal. Wani daban shi kuma sai ya zo ya samu mijinta ya ce wani kana son matarka wallahi kuwa. Kuma shi ya zo ya same ka ce wallahi wani ina son matata, da haka zan ba wa kuɗi ka aure ta, dan ka aure ta sai ka sakan min ita, shikenan sai in dawo da ita gidana. To wannan auren kai da ka aura da shi mijinta ne sa ka aura, dukkan ku biyu Allah ya muku tofin alatsi ne. Fa hadha nikahu batil, wannan auren a bace yake, da qauli ibn mas'udin, saboda faɗa Abdullahi dan Mas'ud da ke cewa la'ana rasulullahi muhallil wal muhallil lahu, wanda ya auri matar dan ya halatta wa mijinta na farko, da mijinta na farko da aka halatta masa, gaba ɗayan su biyu Allah madaukin sarki ya musu tofin alatsi ne. Me ake cewa tsinuwa? Allah ya nesanta su daga rahamarsa. Kai da rahamar Allah kun yi ban kwana, kun yi nisa da rahamar Allah. Wa hukuma hadan nikahu, malai ce hukuncin wannan auren an yufsaku, dole a bata shi. Wala tahillu bihi zawjatu liman talaqaha salatan. Idan aka zo aka gano ko da wannan mijin na biyun ya sake ta, to mijinta na farkon bai da daman ya maida ta. Mun gane? Wa yathbutu al-mahru lizawja in wudi'at, amma idan miji na biyun ya tara da matar ta ci sadakinta, thumma yufariqu bainahuma, daga nan sai a raba tsakanin su. In ya tara ita a wannan auren ta ci sadakinta ita, idan ba su tara ba to shikenan sai ta maida masa kuɗin sa. To amma malamai suka ce a nan idan ita mata ce ta same ka ta ce maka wani wallahi kaga mijina uban ‘ya'yana, yaran mu bakwai, ya zo ya sake ni saki uku, ina so kuma kan ‘ya'yana kaza kaza, dan Allah ka aure ni, idan ka aure ni sai ka sake ni sai in kuma gidan mijina. A nan malamai suka ce ita matar tana da daman yin haka. Kai mijinta da kai da zaka aura ku ne ba ku da dama, amma ita tana da daman ta yi hakan. Malamai suka ce me yasa idan yanzu ka aure ta, ai sai ka ga ma za ka sake ta ba, sai ka aure ta aka kawo ta ɗaki amarya ko kwana ɗaya, washe gari sai ta ce to yanzu ya maganan mu, sai ce maganan mu na me fa? A na cewa zaka ƙyale nan koma gidan mijina mana. A kai haba, kina kallo ban da mata kuma shikenan ni ina kallo na samu mata kuma, a kai haba, kurin da kika bani aini Allah ne kamun saukin aure, dama ina ta addu'a Allah ya kame da zan yi aure, na gagara auruwa, da Allah ya kawo ki ai masha Allah yanzu kawai wallahi zama dan diddaran dam. To sai malamai suka ce yanzu a nan kaga tunda sakin yana hannunka kai, yana hannunka kai, da haka in ta yi in ta ce ma ba ta zauna ba, ta koma gidansu ta yi shekara 1000 da aurenka a kanta, ba ta isa ta yi wani auren ba kuma. Mun gane? To sannan malamai suka ce idan matar ta sa a ranta ita kaɗai ta yi niyyarta cewa za ta aure ka ne, ba ta gaya maka ba kai ba ka sani ba, za ta aure ka ne don ta koma gidan mijinta. Mata da yawa suna haka, mijinta zai sake da saki uku, sai ku fara soyayya, ta yi ta kushe mijinta a wajenka, kai Allah sarki wallahi ka gan kan nan kaman ba mala'ika, kaman mala'ika wallahi, mijina na farko masifa ga fada, ta yi ta kushe mijinta, kai wawa, kai tsammanin cewa gaske ne, baka san gangan ba ne. Sai an je an yi aure kwana ɗaya biyu sati ɗaya, lallan siffanta ya goge, lallan kafarta ya goge, daga nan sai ta kunno maka wutan fitintunu kala kala. Ko gida ko ka samu ta yi tagumi, wance bai faru? Wallahi na tura ‘ya'yana ne kawai, an gaya mun cewa ƙarfe 9 rana ba a musu wanka ba, ko ƙarfe 9 ba a musu wanka ba, kuma ƙarya ne. Da haka ni kawai ba zan iya zama a gidan nan ba, kawai gwandan koma gidanmu in ɗebo ‘ya'yana.
Dan ubansu in ina gidan wani na san ba zai bani ba, inda ina gidan wani wallahi ba zai bani ba, amma a gidanmu nake zai bani 'ya'yana. Da kawai ina ka yi haƙuri ka sauke mun dan Allah in koma gidanmu dan ɗebo 'ya'yana in kawo su gabana. Ba na ji da zan ƙarya ne, ba gidansu take so ta koma ba ta 'ya'yanta ba, gidan mijin za ta koma. Allah shi yasa idan kana so ka hau tsini, in kana so ka hau tsini, tsini biyun nan sai wanda Allah ya kuɓutar da shi, da wanda ya auri matar da aka sake da saki uku, mijinta yana da rai ba, wallahi babu wani tabbas, ba wani garanti. Ban ce fa kar auri matar da aka sake saki uku ne ba, ba wani tabbas ne wallahi. Wata kuma sai ka aure ta ga an zauna lafiya shiru, saboda kafin mijinta kirki. Amma fa kar ka sani manta inda 'ya'ya wallahi hankalinta kullum yana kan 'ya'yanta, ba wani tabbas. Abu na biyu, idan kana so kullum ka dinga jin gorin ƙarya, kusan gorin ƙarya? Gori amma na ƙarya. To ka yau wato ka auri matar wanda mijinta ya mutu. Duk abin da ka mata na laifi, wallahi mijinta wanda yake mata ya fi naka mamuni. Sai kuna zaman zaman ku, Allah ya ji kan wani, Allah ya ji kan wani, wallahi lokacin da yake aure baya mun kaza. Wani ya taba zuwa ya same ni ya gaya ma haka, ya ce abin yana matuƙar ci masa yi. Shi fa matar shi mutuwa ta yi, ita ma wannan mijinta mutuwa ya, sai aka ce sadu surfa junan su asiri. Ya sai ya gaya mun, nace a masha Allah masha Allah, kama abin kirki, ashe ba abin kirki ba ne. Abu kaɗan, wallahi tallahi baban suwa ne, da baban suwa ne, da ba zai mun kaza ba. Nace masa ka san me zaka ka sai magirbi, ka sai magirbi. Daga ran da ta ɗauko maka wannan labarin, ta gan shi da magirbi ya shigo. Me ya da magirbi? Ya ce a zan aje shi ne saboda zan yi wani aiki da shi. A dai ta ɗauko masa wani labarin lokacin da muke zo da wani, wallahi baya mun kaza, sai ɗauko ya ce gashi je ki tono shi. Daga ranar ba ta sake magana ba. Ya ce ga magirbin je ki tono shi, mutuwa ya fi mutuwa, ni ma na ga masu ta mutuwa ta yi. Allah garfa mana asiri. Da haka musulunci ya haramtar da auren kai aure dan ka halatta wani matarsa. Mala yake cewa wa huwa muharram wa huwa yatazawwaju rajul wa huwa muhrimun. Okay, al-muhallil wal muhallahu ko mun gama shi kai. Wannan auren shi ma lalatacce ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa wanda ya wannan auren. Umar dan Khattab yake cewa ba zan taba ganin an kawo mutumin da ya auri matar wani da ya sake ta saki uku dan ya halattan masa ba, face da tsohon mijin da aka haɗa baki da shi da sabon mijin, dukkan sai na jefe su dan dukkan su mazinata ne. Umar ya ce dukkan su zan jefe su ne har su mutu dan dukkan su mazinata ne. Sannan an tambayi Abdullahi dan Umar game da mijin da zai auri mace dan ya halatta a mijinta na farko. Abdullahi dan Umar ya ce ai wannan mazinaci ne, ai zaman zina suke kawai, ba zaman musulunci ba ne. Sannan ana so lokacin da miji ya saki mace saki uku, kaga wani wawanci ma da wasu suke yi, wannan na sha gani fa, wani sai ta auri wani mijin da nufin za ta gudu, ko wani a haɗa baki da shi ya auri matar wani an saki da saki uku da nufin wai za ta koma gidan mijinta. In aka yi auren ba abin da zai shiga tsakaninsu da tarawa, kawai sai sake ta. Manzo Allah ya ko ka sake ta ba zai koma gidan miji, kai lafiyar ba ma haɗa baki kai ba ma. Ka auri matar da wanda matar mutumin da aka sake da saki uku, in dai kwanciyar aure bata haɗa ku ba, to ba zai koma gidan mijinta na farko ba. Akwai hadisi Rufa'atul Qurazi, akwai matar Rufa'a take cewa manzo Allah, Rufa'a ya sake ni kuma ya karar da sakin aure na kenan, ya sake ni saki uku, kuma na auri Abdurrahman ibn Zubair. Tace amma ya manzon Allah, babu wani abin da ya shiga tsakana da shi na mu'amalar aure, shin zai yi in koma wajen mijina na da? Manzo Allah ya ce lala lala, har sai ya dandana zumarki, ke ma kin dandana zumar sa, sannan ki kuma. Amma ba haka ba, ko shekara 1000 zaki ba ki kuma gidan miji, sai kin yi wani auren da wani ya tara da ke. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك.